Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, 'yan uwa musulmai, ina muku fatan barka da Juma'a. Allah ya sa yanda muka ga wannan Juma'an lafiya. Allah ya sa mu ƙara ganin wata lafiya. Ni ce taku Mina Jafar, ina muku fatan alkhairi. Masoya na, 'yan uwa da abokan arziki, ina muku fatan alkhairi. Allah ya sa mu da alkhairin wannan rana. Sharri da fitinar da ke cikin wannan rana, Allah ya kare mu. 'Yan uwana, masoya na, to ina gani gaskiya na kusa barin TikTok sabida abin ya kai da ya kawo an fara gaya ma 'yan uwana, yayyena maza. Sabida akan dai wannan zagin da bawan Allah nan da ya mun, to wani yayana an tura mai da bidiyon ya gani, a Kaduna yake, aka tura mai aka ce masa. Shine sai ya kira mamana, shine yake gaya mata cewa na san ta san ina TikTok, ta ce ta bata san ma mene TikTok ba, sai dai ya ce ta ansa waya na in nuna mata gani. Na nuna mata, ta ce kin, ta ce in nunnuna mata bidiyon da nake yi. Na ce, "Mama, kin ga abubuwan da nake?" Ta ce eh, to ai bata ga wani abun ɓatanci aka ba, shi ma da ya zage ni Allah ya shirye shi. Shikenan da yayana ya fara faɗa ya ce wallahi dole sai an anshe wayana. To Allah dai ya so ni dai sai ya sauko. Ya ce to shikenan dai in dai kiyaye, kuma in dai na ƙara samun irin wannan matsala, to kar na ƙara ma mutum magana, kawai na ƙyale shi. Shine kawai abin da ya faru. Allah dai na gode maka dai da ba a yi seizing wayata ba, kuma dai ba a hana ni yin TikTok ba sabida masoya na masu yi min fatan alkhairi. Na gode, na gode, Allah saka muku da alkhairi. Na gode, na gode masoya na, ina muku fatan alkhairi. Na gode sosai sosai.